Aladense. Kin daɗa shekara ɗaya za mu miki murna. Happy birthday, Laila. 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 Ai karko a shekaru ai irin na dabino. Ah, we wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.
Ga labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, mai karantawa Abubakar Husaini Kidandan. Da farko kaninsu. A karan farko, kamfanin Bakori TV sun shirya gasa zuwa Dubai ta fi min sauƙi akan zuwa kasuwar Rimi. Wannan da ma wasu labaran za ku ji su a cikin labaran namu na yau Lahadi, 4 ga watan Yulin shekara ta 2021, wanda ni Abubakar Husaini Kidandan zan karanto maku su.
Happy birthday, Laila. Happy birthday, Laila. Happy birthday, Laila. Happy birthday, Laila. Ai karko a shekaru ai irin na dabino. Ah, we wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.
Ɗaya daga cikin kamfanin sarrafa fina-finai mai suna Bakori Film Production da ke garin Kano ya fitar da gasa, wanda shugaban kamfanin Lawal Ahmad yake bayani ta faifan bidiyo da ya saki a shafinsa na manhajar YouTube, inda yake bayani cewa gasar su ta sha bamban da na kowa, tunda su karatun Alkur'ani mai girma suke so a yi musu, kuma da gagarumin kyauta ga wanda ya iya fidda haruffa da kyautata kira'a a karatun nasa.
Karatun Alkur'ani ne muna son mutum ko mace ko namiji ko babba ko yaro, muna so ya yi ƙira'ar Alkur'ani duk ta inda ya iya ta minti 2, amma babu kuskure. Idan kai wannan ƙira'a ta minti 2 babu kuskure, ko idan kika yi wannan ƙira'a har zuwa minti 2 babu kuskure, za mu zauna za mu tantance, za ku yi tagging ɗin Lawan Ahmad, za ku yi tagging ɗin a Nura Mustapha waye, za mu zauna.
Bayan fitar da wannan bidiyo ne al'umma daban-daban ke ta faɗin albarkacin bakinsu, ciki kuwa da fitaccen mawaƙin nan Nazir M Ahmad, wanda ake malakabi da Sarkin Waka, inda yake cewa za su zura ido su gani yadda ake rige-rige wajen ba da kyautar mota in an sa gasar waƙa. A wannan karon ma hakan za a yi ko kuwa ya za ta kasance?
Wato yanzu nake ganin wani abu mai matuƙar muhimmanci. Lawan Ahmad ya sa gasa ta karatun Ƙur'ani aya 2, na ga ana karanta ni, ina ga yara kuma suna ta yi, suna ta ƙoƙari. So abinda dai na ji kamar ya ce ana neman gudunmawar da za a bayar. So alhamdulillah, za ga ana ta sawa gasar waƙoƙi, gasar waƙoƙi, za a ba da motoci, motoci, mashina, a daidaita sahu, kuɗi. To kuma mu ne dai within mu ne da yan fim ɗin na san yake neman taimakon ko kuma na waje wanda suke 'yan siyasa da sauransu, duka har mutanen gari. To sai in ga a can da ake ta ba da motoci waƙa fa ake yi. To yanzu karatun Ƙur'ani ake yi, shine dai ba wani zance da ya kai shi a duniya. To shine sai na ce bari in sa ido ko mu sa ido mu gani, shin ya kamata a bada abin da ya fi mota ne, ko kuma a bada ma ko da iya motar ne muka samu, ba mota ba sai dai a ce motoci. So za mu fara kirgawa mu ga motoci nawa za mu samu a ciki. Za mu fara kirgawa mu ga motoci guda nawa za a samu a cikin wannan gasar.
Kuma mu ma Allah ya hore mana mu gani za mu iya mu ba da motocin ko kuma menene ne. Mutane mu dai nuna.
Ana shirin fitar da wani sabon fim mai cin dogon zango mai suna Jarumin So, wanda kamfanin Adamsa Entertainment suke shirin fitarwa. Kasancewar wannan kamfani a garin Lagos ya zama tamkar zakaran gwajin dafi, don ba kasafai ake samun kamfanin shirya fim ɗin Hausa a Lagos ba, ɗaya daga cikin jihohin da ke kudancin Najeriya. Labaran fina-finai na DITV da Alheri Radio Kaduna ya zanta da mai shirya wannan shiri mai suna Jarumin So, kuma mai kamfanin Adamsa Entertainment da ke garin Lagos.
Sunana Isa D. Zulkifilo, wanda aka fi sani da Damsi, mai kamfanin Damsi Entertainment wanda yake kafa a nan Lagos.
Mutane za su iya cewa kusan abin ya zama bako domin ba a saba jin kamfani Hausa Fim a garin Lagos ba. Ya kuke gudanar da harkokinku na shirye-shiryenku?
Zan iya ce abubuwa ne dai za a ce tun da Hausawa a nan shine muka ɗan yi wani ɗan nazari yadda dai za mu ɗan gudanar da wasu entertainment wanda mu ma muna so a ce a nan Lagos ɗin ana damawa da mu Hausawa da muke zama a cikin wannan Lagos ɗin. Shi na ɗan fara wasu abubuwa kaɗan kaɗan dai.
To kusan mutane za su ce tun daga kamfaninka kuma yana production fim ne. Ana fitar da fim ɗin Hausa ne zalla ko kuma da Hausa da waɗansu yaruka daban kuke yi?
A yanzu ɗin dai gaskiya muna producing ɗin na Hausa, amma daga bisani za mu ce ba wai na Hausa kaɗai muke so ba. Idan har Allah ya so kuma ya ba da iko, muna so ma ya kai ga mutanen da suke producing na wasu yaruka wanda su ma za su iya shigowa cikin wannan ƙungiyar namu. Kaga a ce a yi dai tafiya tare, mu dama da su tare, yanda kowanne zai iya zuwa harka da kowanne, tunda duk aiki ɗaya ne, su ma 'yan fim, mu ma 'yan fim, kaga za mu iya tafiya tare da su insha Allah.
To ya labarin shirya fim? Misali yadda Arewa suke shirya fina-finai, ko da yaushe kamfani na fitar da fina-finai, kuma haka kuke yi ko kuwa yanzu ne kamfanin naku zai fara fitar da fim?
Zan ce yanzu ne kamfanin mu zai fara fitar da fim, saboda za mu iya ce mun kamfani ne wanda muka ɗan fara yanzu, tunda ka ga ba mu ɗan yi wani nisa ba, amma sai dai insha Allah zuwa gaba za mu ga nasararsa.
Kawo yanzu kun fitar da fim ya kai kaman guda nawa?
To a farko farko dai zan iya ce banda dai muna ɗan irin skit skit haka da wayansu saƙonni haka, short short film haka na kamar saƙon zuciya. To wannan shine gaskiya babban fim wanda wannan kamfanin ya fara fitarwa mai suna Jarumin So.
Fim ɗin Jarumin So, ya tsarin yake, tunda yanzu kusan al'adar fitar da fina-finai ta koma ana yin shi a dogon zango maimakon da da aka saba yin shi akan faifan CD ana siyar da shi a kasuwa. Ya tsarin naku fitar da fim ɗin yake?
Mu ma namu na YouTube series ne, kuma shiri ne na soyayya. Mun ma mun fitar da shi na YouTube, yanda dai shi ma za sai ka shiga YouTube za ka iya kallon shi, wannan kamar series ne shi ma.
Kamar da yaushe da yaushe za ku fara fitar da shi wannan fim ɗin naku?
Da farko dai zan iya ce tallan shirin ko kuma saƙon shirin ya fita wannan Juma'a da wuce. Shi kuma ainihin shirin shi da kansa za a fara releasing ɗinsa insha Allah 9 July, ma'ana kenan wani sati da zai kama ranar Juma'a, kuma zuwa ranar Juma'a zai ta wace ranar Juma'a kuma kowane ƙarfe 8 na dare za mu dinga sakar da shi.
A wannan farko, a wannan wata da muke na Yuli.
Eh, insha Allah wannan watan da muke ciki wanda muka shiga a yau yau ɗin nan, to 9 ɗinta ga tara tara ga wannan watan Yuli ɗin shi za mu sakar da shi kuma a YouTube kowane Juma'a daga misalin ƙarfe 8 zai dinga zuwa muku masoya. Kuma wannan fim ɗin mai suna Jarumin So za su iya samun sa a YouTube ɗinmu na Muhammad Damsi. Su mana subscribing, kuma mun gode, muna alfahari da su masoya.
Sai na ganki kin zo kin wuce kin shigo layin nan, shine na bibiye in zo in same ki.
Kai haƙuri, ba na soyayya. Dan idan yanzu yayana ya zai tada ni da kai a nan. Daga ni ya kai ran mu sai ya ɓaci.
Amma Nafisa.
Kai haƙuri.
Tun a bayan furucin da jarumar fina-finan nan ta yi, wato Rashida Abdullahi, wacce ake lakabi da Mai Sa'a, yayin zantawarta da wata kafar yada labarai, inda take cewa zuwa Dubai ya fi man sauƙi akan zuwa kasuwar Rimi da ke garin Kano. Furucin da ya zame mata abin ba'a a cikin mutane, inda da yawa suke ganin wannan zance na jarumar da ta juye zuwa fagen siyasa, wacce kuma ta riƙe mukami a siyasance. To sai dai daga bisani jarumar ta sake mai da sabon martani ga masu yi mata irin wancan shagube.
Wayyo Allah.
Abin dariya, yaro ya tsinci haƙuri. Wai wai, wata ce take cewa ai wannan Rashida hassada take yi, take muku dan kun je Dubai. Dan Allah dan Annabi ku ji wani zance, wani karkataccen magana ma, wani shirmamman magana ma. Dubai din ce dan ka je za a yi bakin ciki? Eh, Dubai din dan ka kashe dubun ka 550 ka tafi Dubai shine sai ai maka bakin ciki? To mu kuma sai ai mana blue din ciki kenan ko? Blue din ciki ya kamata mu ai mana. Wallahi sai na faɗa. In ba ƙauyanci ba kun je Dubai, nya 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 a botse anan Dubai wai Allah na je na da in ji matafi. Ku ci gaba da ɗaukan hoto, mu kuma mu ci gaba da gaya muku gaskiya. In dai ba ku daina wannan ƙauyancin da asarancin ba, billahi lazi da zuwa safari ku yi goyon biyu.
Gobe. Allah ya yi wa fitacciyar jaruman nan mai suna Zainab Booth rasuwa. Jarumar wacce ta ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa da ita kafin daga bisani wasu daga cikin 'ya'yanta su bayyana a cikin masana'antar ta Kannywood. Jarumar ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata masu shiga harkan fim da kan fito a matsayin iyaye. Marigayiyar ta rasu ne tana da kimanin shekaru 61 a duniya. Ta rasu ne a asibiti bayan fama da doguwar jinya da ta yi. Ta rasu tana da yara huɗu a duniya da kuma jikoki biyu. An dai jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a gidanta da ke kallon Premier Hospital kusa da Court Road da misalin ƙarfe 8 na safiyar Juma'an da ta gabata. Jana'izar na jarumar ya samu halartar dubban mutane daban-daban, inda wasu daga ciki suka hada da fitattun jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, chairman na masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood Alhaji Alhassan Kwalle, da kuma jarumi Ali Nuhu, Yakubu Muhammad da dai sauran jarumai daban-daban. Muna fatan Allah ya jikanta da rahama ya sa ta huta, mu ma in ta mu tazo ya kyautata namu ƙarshen.
Sai auren tunani rabuwar fujuwa masoyi, sai auren tunani rabuwar fujuwa masoyi.
Ciwon so da zugi rabuwar fujuwa masoyi, sai auren tunani rabuwar fujuwa masoyi.
Ya sarki buwayi Allah ka tsare ni sha'ayi, ka tsare ni sha'ayi a ciki karnai tsuma waƙa.
Ƙarshen labarin namu na wannan rana kenan, wanda ni Abubakar Husaini Kidandan na shirya na kuma gabatar muku. Bari mu koma ɗakin gabatar da shirinmu gurin Usman Shehu Shagari don mu ji wace wainar ake toyawa a can.